Littafin Makauniyar Hanya, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unai hiki sai kin dawo, ki sauri. Amma fa za mu je wajen body training na ƙarshe yau, kar ki manta. To Mofi, bye. Motar Don ta shiga ta nufi makaranta. Wanda ya gabata nan muka dakata. Na gode sosai. Daidai bakin hostel ta yi parking. Cikin takunta mai ɗauke hankali take gaba gaba ɗaya fans ɗinta na binta da gaisuwa. Bakin ƙofa ta same ta, ita ma tana fitowa cikin shirin ta tsaf, sanye da dogon riga atamfa ja da baƙi, sai trolling kanta da ɗan ƙaramin mayafi. Wani murmushi ne ya kubuce mata a fuska. Unaisa zuciyarta na cewa, ina ma ni ce da kyawun halittan ki Nawal. To yanzu an tuna da ni kenan ko? Nawal ta faɗa tana kallon ta da har yanzu take murmushi. Unaisa, kin wani tsaya kina ma mutum murmushi me? Ni fa za ni karatu ne fa. Dariya abun ya ba ma Unaisa yadda ta yi magana kamar tana tsoro. Ba komai Nawal, na ga kin share ni ne kwana biyu, shi yasa na zo na duba ki. Tab, lalle yau da sa'a nake Queen Unaisa, da kanki kika zo? Cikin mamaki Unaisa ta ce, oh, dama kin san ina kwanten gasar sarauniyar kyau shine kika share ni. Kai Nawal, me ne miki wai? Gaba ɗaya kin fita da damuwa ta yanzu. Jiya da kike langwabewa fuska kamar da gaske Una. Na ɗauka ai ba za ki manta da wulaƙancin da kika min ba ne, shegiya kawai. To meye ma zan miki bayan Mofi na tare da ke? To ya isa haka Una, kar ma a je wajen ma kenan. Kin san ba wanda tafi mun ke a makarantar nan, domin ke ce rufin asiri na. Haba Nawal, ya zan ji in kina share ni haka? Tun ranar fa har yau kin kasa zuwa gidana domin ki kalla inda nake. Gaskiya wannan ba adalci ba ne. Na ji Unai, ban kyauta ba, amma kin san bana ɗaukar wulaƙanci ba gaskiya. Wannan mufin naki ba ta da hali mai kyau, ba ta ɗauka da muhimmanci. To na ji, in dai don Mufi ne zan mata magana, amma don Allah ki daina fushi da ni Nawal, kin ji? Tare da murmushi a fuskanta ta ce, na ji Una, ke ma kusan kullum kina raina min yar uwata. Dan dariya ta yi ta ce, to zo mu je mana, na yi dropping ɗinki. Tare suka jera suka bar ƙofar hostel ɗin a motar Don. Nishaɗi ne fal fuskanta, Don kuwa ta ji daɗin ganawa da ‘yar uwanta sosai. Ba ta ankara ba wata mota ta gani da gudu da mugun gudun tsiya ta doso ta. Ihu ta saka tare da jan birki da ƙarfi, tana ƙwalla kira. Oh, tana kallon ƙuran da ya bule wajen da ɗayan motar ɗin. Cikin tsananin tsoro haɗe da ɓacin rai ta buɗe ƙofar ta fito. Ranta ɓace ta ce, wata shegiya ce mara hankali mara tarbiyya za ta min wannan iskancin. Ba kya gani ne ko makauniya ce ke? Ta faɗa tana watsa ma Tisha harara ita da Ashanti. Dariya suka fashe da shi dukkansu. Ke Unai, kowa kike ne sunan naki? Rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, bari in gaya miki ji. Na miki warning na ƙarshe, ki janye gasar nan tun kafin 12n dare ya buga. Idan ba haka ba za ki nadama. Wani kallon raini da take tana watsa mata ta ce, Tisha kenan, ki dube ni da kyau, ke ma kin san duk barazanar damisa a dawa zaki ne sarkinsa. Ba zan janye ba. Idan yarinya ta san da jini aka haifo ta a cikin duniyar nan, to ta zama gwada, ta je ta yi dukkan abin da za ta yi, ga fili ga mai doki. Tana idarwa ta juya ta nufi motar ta, ta bar Ashanti da take faman gurarin kai ma Unaisa mari. Wannan kenan. Haka suka dinga wasa kamar ƙananan yara a bathroom cikin.
Tsiraicin su, hatta ɗan hada ɗan waƙe-waƙen su ba su bari ba. Wajen ranar gaba ɗaya a gida suka yi, musamman ma da Nawal ta kawo musu ziyara. Washe gari da safe suka yanke hukuncin za su leƙa makaranta su ga me ake ciki, don dama shagalinsu kawai suke yi, ba sa lokacin zama a aji. Una, wallahi na gaji, Mufi ta faɗa tana langwaɓewa a jikin ƙofa. Mhm, to tashi mana na buɗe mana ƙofar, Mufi. Gwara ke gajiya kika yi, ji nake kamar kayan jikina in cire su gaba ɗaya in dawo tamkar ba komai a jikina. Tattare tsabar yunwan da nake ji. Wanka suka yi game da sauke indomi daga wuta, cikin ɗan hiransu suke ci gwanin ban sha'awa. Hello, ake cikin wani kasalallen murya tare da ɗaura wayar a kunnenta. Alhaji, ke ce? Haba Alhaji, yau fa muka yi zaka dawo, ko ka daina missing ɗina ne? A'a sarauniya ta, waye ni na isa ni ɗin banza? Ta ji an faɗa daga bayanta. Da sauri ta miƙe daga inda take zaune, ta nufo ta cikin wani shu'umin murmushi. Wow, surprise! He, but I like surprise. Ta mayar masa tana shafa ƙaton tumbinsa. Da gaske? To me yasa ba za ki biyo ni waje ba? Ya faɗa yana kamo hannunta. Ba musu ta bi shi suka nufi cikin compound ɗin. Mufi na can gefen labule tana leƙawa. Cikin mamaki ta ce, "Wow Alhaji, wannan fa ka canza mota ne ko ɗaya daga cikin motocinka ne shi ma?" Bai ce uffam ba. Ki duba dai da kyau. Ɗan dariya ta yi tana cewa, wannan ai ta manya ce, waye sai ya ce bata haɗu ba? A yayin da take zagaye lahirin jikin sabuwar motar ƙirar BMW Sport da ke fake a gaban ta. Da ɗan murmushinsa ya miƙa mata key ya ce, "Okay, try it na gani." Da hanzari ta buɗe mota, jiki na rawa ta shiga. Daga jikin window ya sauke kanta ya duba ta ya ce, "Surprise ɗinki kenan sarauniya ta." A ta sake tare da bankaɗo ƙofar motar ta fito da ƙanƙame shi ta sa ihu, "Alhaji, na gode, na gode. What a plan surprise." Ba komai sarauniya ta, kin fi haka a wajena, amma fa kin san yau kwana zan yi ko? Take ta ɗan sauya fuska ta harare shi ta gefen ido ta ce, Okay, wato saboda ka saya min mota ko shi ne zaka ce wai za kwana ko? No, ba haka ba ne Unai, kin san fa na yi missing ɗinki sosai over, shi yasa nake son haka. To na ji Alhaji, ai shikenan, za mu yi waya anjima ko? Yauwa baby na, ko kefa yanzu dai bari na je na barki ki ɗan yawo da sabon motar ki ko? Ɗan kissing ta manna masa a chest ɗinsa ya fice abunsa. Ai Mufi kamar tana jira ya buɗe gate. Nan suka hau ihu suna tsalle, take suka ɗunguma cikin motar aka fara garari a cikin gari. Haka rayuwa ta ci gaba muwa Mufi da Unaisa a school, duk da ma Unaisa ta fi samun kasuwa. Sannu a hankali suka fara ziyartar manya-manyan taro da bukukuwa business tycoon da manyan 'yan siyasa. Shekarunsu na uku a makaranta, inda da ƙyar ma ake hayar da su a aji na gaba. Kafin nan duk sun mallaki motocinsu, kowanne da nata. Sun yi da su kowace kamar 'ya'yan ministoci. Ga holding four bedroom flat a GRA nasu, zagaye da gate ɗin har da mai gadi. Sosai rayuwa take kai musu, taurarin su na haskawa a faɗin jihar ɗin. Kamar kullum yau ma aka haɗa hutun zangon ƙarshe na shigewansu aji huɗu. Fuska a ɗaure ta ce, "Unaisa, wannan wani irin iskanci ne? Wai yarinyar nan ta wani share mu. Haba Unaisa, kin san fa school da nisa, ba wai nan nan ba ne. Har yaushe Nawal za ta ƙaraso cikin minti 15 ɗin nan?" Tsaki ta ja, "Ni wallahi na gaji da jira." To ki sake kiranta mana. Haba dan Allah, da wanne za mu ji? Kin san hutun nan ma takura ne. Ko za ki ƙara kiranta ne? Ha ha ha, ƙawata, ki ce abin da kike nema ya samu kenan.
Su Mufi an saba da dala, ba a so a koma gidan jiya. Dan ture hannunta ta yi tare da jiwa kanta tana cewa, "Ai gwara ni, kefa ana can ana shirya miki aure da saurayinki ɗan ƙauye babban yaro." Ta ƙarashe maganar cikin dariya. Tsaki ta ja, "Me yake nufi haka Mufi? Ni don Allah karki ɓata min rai. Allah ya kiyaye ni na auri Shamir. Tup tup tup, matsiyacin banza, ɗan talaka, matsiyaci talaka. Ai kuwa na wuce ajinsa har abada wallahi. Ke ma kuwa kin sani, iskancin banza kawai," ta ce tare da ƙanƙane fuska. Ke dan Allah daga wasa, ni wallahi kyau yake min. Kawai dai bai kalan dala ba ne, gashi ustaz ne all. Sai ki ai. Ni fa haushi yake bani wallahi, na rasa wani shaiɗanin ne ba su shawaran ya so ni. Amma una guy ɗin nan fa ya haɗu, ga ilimi, ga kyau, ga hali. Ni da a ce ina da kuɗi, ko gidan boka zan je domin na aure shi. Wani mugun kallo ta watsa mata ta ce, "Sai ki ai Mufi, ni yanzu yadda na yi da gaske tana tara kuɗi na zama haka, haka kan zan ci gaba da rayuwa da wani lalle kam." Assalamu alaikum suka ji wanda ya sa su ɗago kai. Ɗan murmushi Unaisa ta yi ta ce, "Alhamdulillah Nawal, dama ke muke jira. Mu tafi ko? Mu tafi kawai." "Oh haba Unai, ko ruwa ban sha ba. I am sorry, I am so tired. Jiya ban yi bacci ba. Kin san tefan da zamu yi yau mai zafi ne." A fusace Mofi ta ɗaga hannu tana cewa, "I i i, dakata malama, ki je gidan ubanki kawai ki sha, dan nan babu ruwan da ki sha nan. Bayan uban ɓata wani lokaci da kika yi, cap ka ji min yan renin sense. Mu tafi." Tsaki ta ja sai kuma Mofi, "Mofi, haba haba, dan Allah, ni ba na son haka wallahi." "Ni dan Allah ke min shiru Unaisa. Ina dan tana rufa miki asiri a gida, yasa kike ƙyale ta tana mana abubuwan da take so." Dan murmushin takaici Nawal ta sake tare da tarar numfashin Unaisa da ke shirin magana ta ce, "Mufi kenan, naji, to mai da wukar taki. Na haƙura, ku tashi mu tafi. Magana ta ƙare." Dogon tsaki ta ja haɗe da jan jakar zuwa motar ta. Su ma kayansu suka haɗa zuwa motar Unaisa. Suka kama hanya. Tafiyar 5 hours suka yi har Bauchi, inda tuni Mufi ta wuce Jos, dama daga can take. Wata babban hotel Unaisa ta yi fakin kamar yadda ta saba a inda kullum take ba da ajiyar motanta. Tare suka jera suka tari Nafe ai da Nawal suka shiga suka tafi gida. "Maraba maraba da dawowar ku Nawal, ku shigo mana." Rusunawa ta yi ƙasa ta gaishe ta cikin ladabi ta ce, "A mama, dama na ɗan taya Unaisa shigowa da jakarta ne, an jima zan zo mu gaisa da kyau." "To ba komai Nawal, je ki huta, ki gaida ni mama na kin ji ko?" "To umma," ta faɗa tana cewa tana wucewa waje. Shamir ta hanga tsaye da Unaisa da ta ɗaura fuska ta tamtam ta juya masa baya tana yatsune da fuska. Una, tunda ba za ki amsa gaisuwa ta ba, ki bari mana na ƙarasa miki da kayan cikin gida." Wani mugun harara ta watsa masa a fusace ta ce, "Kai wani irin maye ne Shamir? To ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da zan faɗa maka na ƙarshe. Ba na son ka, na tsane ka, I hate you, banza gara kawai, shashasha." Ta juya ta shiga gida kamar za ta ture Nawal da ke tsaye a gefen su ta ji. Ɗan murmushi ya sake mata fuska a bayyane da damuwa. Shamir, dan Allah kai haƙuri, zan mata magana." "No Nawal, kar ki damu, kar ki sa kanki a matsala. Ina ga zan dawo anjima. Hala yanzu ranta a ɓace yake, shi yasa ta dawo a haka." "To ba komai Shamir, bye," ta faɗa a sanyaye tare da shigewa gida ita ma. Ha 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 ha. Buge ni zaki kuma yau kin yi min yau na ga ikon Allah. Kullum ke kenan ki tafi cikin fushi ki da cikin fushi. Dada.
Daɗa tanke fuskanta ta yi, ta ce, "Umma, ai kuka jawo mini. Ya za a yi daga dawowa na gida ban shigo ko shigowa ban yi ba, Shamir ɗin nan ya tare ni a hanya? Ni fa gaskiya mutumin nan kawai ina raga muku ne, ina raga mishi ne saboda mutuncin ku, da wallahi tallahi na wata rashin mutunci." Ke Unaisa, da ni kike wannan maganan don ubanki? Eh, lalle kam tura ya kai bango, amma ba komai, bari malam ya shigo. Ko uffa bata ce ba, ta wuce fu ta yi ɗakin ta. Ana washe gari za su koma makaranta. Baba ya tara su su uku a taburma, ita da Umma da Fatsuma. Bayan umman ta Fatsuma, bayan ɗan bayani a taƙaice ya ce, "Unaisa, kin ga ƙarfina ya riga ya ƙare, ba na iya samun baku cikakken kulawa, amma ki ƙara haƙuri ki ci gaba da karatunki da Nawal, domin na ji daɗin labarin da na samu a wajenta. Allah ya muku albarka, ya ƙara haɗa mu, ya ƙara haɗa kanku tare." Cikin ɗan ƙaramin mamaki a zuciyar da take cewa, "To, yau kuma mai Nawal ta faɗa ma baba?" Eh, yauwa, ban gama magana na ba. Na ce, ya kuke ciki ne magananki da Shamir? Ai tun da yanzu kin raba tsakiya a makaranta, za a iya haɗa ku aure ku ba yawan dama ko? Ko ya kika ce, Fatsuma? Tabbas kuwa, ni ma na yarda da wannan batun naka, tun da shi yaro ya shirya a shirye yake, sai a yi magana kawai ta ƙare. Wani uban harara ta sake ba tare da ta san ta aikata ba. "Mama, ni fa ba na son Shamir, wallahi ba na son shi, na tsane shi, shine kaɗai yake ta takura min, ni gaskiya ba zan aure sa ba." La ila illallah, Unaisa, yaushe kika fara tsoma baki a cikin maganan ubanki har da harara? Ya isa Fatsuma. Ke Unaisa, ba na son rashin hankali. In ban da ke ma da yarinta irin naki da ƙuruciya, Shamir ɗin nan me aibunsa, me ya rasa? Ba komai baba, kawai ba na son sa ne, kuma ni gaskiya. Ke ki yi min shiru, ja'iran yarinya kawai. Tashi ki wuce ki bani waje, kar in tattaka ki a wajen, ko kuma jikinki ya faɗa miki. Tashi ta yi ta wuce ɗaki abunta. Fatsuma, dama wai ba su fahimci juna ba ne zai kawo min magananta, amma ai na ga kullum yana nan a gidan nan ne, kai ma kuma ka faɗa. Unaisa ce matsalar yaron nan. Na yi ƙoƙari na ya yi ƙoƙarinsa a kanta, amma sam ta ƙi ta rufa ma kanta asiri su yi auren su. Ba komai, kar ki takura mata, mu ba ta lokaci. Na yi magana da shi, duk abin da muka yi zaki ji. Ƙarfe 5:20 na yamma, cikin light purple hijabi wanda ya mata kyau sosai, ya fito da mamakinta tsaye a gefe, alama tana alaman ita yake jira. "Ina wuni, ya Shamir?" ta faɗa tana ɗan rusunawa. "Nawal, ke kam bata gajiya da wannan ladabin naki ne?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "To na ga ai kai babba ne." Eh, ta faɗa. "Lafiya ko?" "Lafiya lau, ke ma ki yi haƙuri ban sanar da ke ina tahowa ba. Dama so nake na tambaye ki, don Allah ki faɗa min gaskiya." "Ba komai, Allah ya sa na sani dai." "Nawal, da gaske ne Unaisa tana da samaruka masu kuɗi a makarantar ku? Na ji an ce har da gida da mota take da shi, haka ne?" Fat ta ji gabanta ya faɗi. "Ya Shamil, me ya kawo wannan tambayar dan Allah? Nawal, ke kaɗai na yarda da ke duk faɗin garin nan. Kar ki min ƙarya, na roƙe ki." "Gaskiya Shamil, ba zan iya ba da wannan amsar ba a yanzu, kuma ina shawartan ka da ka daina jin raɗe-raɗe na mutane. In Allah ya yarda matarka ce." Nawal kenan. Shikenan, tunda kin ce haka, Allah ba mu sa. Kin san tsakaninmu da ke babu jayayya. Shiru tai bata ce komai ba. "To ba komai, na daina." Ɗan hira suka ɗan yi kaɗan kafin ya nufi gida, ya ce mata sai an jima. Ko magana ta ma iyayenta ba, ta bar gidan ta fita abunta. Nawal kai ta Nawal, ki taho, ni na gaji da jira, ga mafi can ta kusa shiga school.
Ta jira mu, ta jira mu har ta gaji. To na ji Una, gani nan zuwa. Cikin takaici Umma Fatsuma ta ce, Nawal, ki kula da kanki, kar ki biya ma wancan 'yar uwan naki, kin ga ta fice bata ma kowa sallama ba. A sanye ta ce, ki yi haƙuri Umma, zan mata magana insha Allah. Ina ga wani abu ne ya ɓata mata rai. Ba komai ba ne fa Nawal, wai don an mata maganan aure ne da Shamir shine ta ɗaure fuska ta fita abunta. Unaisa kenan. Umma, bari in je kan na yi latti. Yauwa, Allah ya kiyaye hanya. Ta yi kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. A gode sosai. Mu haɗu a na gaba domin waje yadda za ta kasance. Na gode sosai matuƙa gaya.